Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Bismillahir rahmanir rahim. Wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Yan uwa musulmi, barkamu da sake saduwa a wannan karo. Yau kuma muna da hadisi ne da yake cikin Bukhari da Muslim, hadisin Usama radiyallahu anhu. Yace ma'aikin Allah sallallahu alaihi wa sallam ya ce, qumtu ala babil janna fa idha ammatu man dakhalaha al masakin wa ashabul jaddi mahbusuna غير أن أصحاب النار قد أمر بهم إلى النار وقمت على باب النار فإذا عامة من دخلها النساء أو كما قال صلى الله عليه وسلم. Abin da ke kunshe cikin wannan hadisi na Usama, ya ce ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, na tsaya ƙofar aljanna, an buɗe min ƙofofin aljanna, na ga abin da ke cikin aljannatai, sai na ga mafiya yawa 'yan aljanna maskinai ne, masakai da fakirai. Me yasa? Saboda duk inda aka ce ga al'amura na addini, fakirai da masakai su ne mafiya yawa, su ne a galabiya. Ko da wurin karatu, ko da wurin sallah, idan ka je za ga fakirai da masakai su suka fi yawa. Kuma a rayuwar duniya ma gaba ɗaya, fakirai da masakai idan aka haɗa su wuri guda sun fi mani'imta, majiya daɗi, masu arziki yawa a duniya. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, fa iza amatu man dakhala al masakin, mafiya yawa wayanda suke cikin aljanna masakai ne. Kaga wannan yankin yana mana nunin cewa ɗaukaka ba daga dukiya ba ne, ɗaukaka ba daga mulki ba ne, ɗaukaka ba daga sutura ba ne, ba daga kyan halitta ba ne, a'a, ɗaukaka da bautan Allah da tsoron Allah da ke cikin zuci ne. Amma da aka ce mafiya yawa, ma'aikin Allah da ya ce mafiya yawa 'yan aljanna masakai ne, kada wani miskini wanda baya tsoron Allah, baya bautan Allah, yana fajirci, baya kula da ibada, baya kula da addini, ya sa tsammanin cikin waɗanda aka ce su ne mafiya yawa cikin aljanna. Ana nufin almasakin allazina yattaquna Allah subhanahu wa ta'ala, fakirai da masakai masu tsoron Allah ake nufi. Ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce sai ga mani'imta musulmi masu arziki wayanda suka mallaki duniya, suna da daloli, suna da pounds, suna da naira, suna da riyals, sun mallaki dukkan komai, sun mutu sun koma ga Allah. Mahabusuna, an tsayar da su ana musu bincike ɗaya bayan ɗaya. Musulmi ne amma ana musu bincike saboda sun tara dukiya sun bari. Shi yasa sahabbai suke tsoron barin dukiya su mutu su koma ga Allah, ko da dukiya nan ta hanyar halal ne. Sahabbai ba sa cin haram. To misali a na rayuwar duniya, idan kuka je airport, international airport, kai kana da jakunkuna 50, wani yana da jaka ɗaya. Bincike da za a yi wa mai jaka ɗaya ba shine irin binciken da za a yi wa mai jaka 10 ba. Sai an ɓata lokaci kafin a gama yin bincike ga mai jaka 10. Duniya kenan, balle kuma lahira. Shi yasa ko da mutum musulmi ne, idan ya bar arziki a duniya, arzikin nan ta hanyar halal ya tara, ba haram ko da kwandala guda, to sai an ɓata mai lokaci. Wa sahabul jaddi mahbusuna. Ma'aikin Allah ya ce, ghaira anna ashaban nar qad umira bihim ila nar. Yan wuta kafirai ko kuma musulmi waɗanda zunubansu suka yawaita, an riga an ba da directive a kai su azaba, a ƙona su. Saboda haka yan uwa musulmi, mu ji tsoron Allah, mu bautata ma Allah, mu nemi dukiya ta hanyar halal, kada mu yadda mu nemi dukiya ta hanyar haram. Mata abin da yasa suka yawa cikin wuta saboda yawan buturcewa da suke wa mazajensu, yawan kafirci da bakinsu suke saɓan Allah, bakinsu shi ke kai su wuta. Mata idan suka zauna cin naman junansu da yi da junansu da tsinuwa da yawan tsinuwa da rashin godiya, wannan ina nufin matan da ba su da tsoron Allah kenan. Shi yasa suka zama suna da yawa cikin azabar Allah. Shi yasa ake son mata su kame bakunansu, su kame farjinsu, su kasance masu bautan Allah domin su samu shiga aljanna ranar tashin kiyama. Mutane maza attajirai su nemi dukiya ta hanyar halal, kada su nemi dukiya ta hanyar haram. Idan ma sun tara dukiyar ta hanyar halal, ranar tashin kiyama dole sai an yi musu bincike, an bata musu lokaci. Allah ya datar da mu, Allah ya gafarta mana zunubanmu, Allah ya sa mu cika da kalma ta la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah wa sallallahu wa sallama ala nabiyina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Sai wani karo insha Allah.